Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku barka da sahiya ta Lahadi da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kebi, barka da sahiya kuma sanninka da ƙoƙari, sanninka da gabatarwa. Insha Allahu a yau ba zan tsawaita ba, zan ɗan takaita sakamakon uzurrurruka da suka muni yawa. Kenan yau za a yi shi gajere kuma saboda data mutane yawanci kamar in aka yi na awa ɗayan nan ina gani mutane iya ɗan ba su wahala saboda data. To wata ran in aka shiga cikin fashin bakin ne ba a san ba lokacin da ake samu a yi zamiya, shine matsalar. To insha Allah a gurguje dai abubuwan da suka faru waɗanda suke da mahimmanci zan ɗan tsokaci a game da su. Abin da ya shahi Najeriya, zan yi magana a game da wannan matsala ta ta'addanci na banditiri da yake faruwa a arewaci na Najeriya, musamman Katsina da Zamfara da Sokoto da su birnin Kebbi da sauransu, abubuwan da suke faruwa. To mun ga sakamakon wannan tahiya da General Christopher Musa ya yi, ya tahi Niger, suka sada da shi da takwaran shi na Niger. Bayan ya dawo mun gani lalle an ɗauki matakai wanda har an tura jami'an sojoji sun tahi wannan gaba ta wannan gashi state kin na Zamfara, sun tahi sojoji, sun tahi sosai, sun tahi can an kai su. Kuma har ma shi minista na tsaro da ƙaramin ministan tsaro, shi wanda yake Matawalle, shi da kanshi ya tahi gurin, sun tahi can kenan. Sun ce tunda dai ana koke-koke ana cewa ba su komai ba su komi, to sun yi yunkurin za su yi. Amma duk da wannan dai suna shan soke-soke daga malamai daga kowane ɓangare, suna shan soke-soke. To abin da za mu yi mu yanzu, za mu taya su ga addu'a ne. Shi ba a kullum suka-suka za a yi ta yi ba, an yi ta sukan su. Kuma ni na ce waɗanda suke da laifi a game da wannan matsala ta ta'addanci kacokal za a ɗora shi ne bisa kan gwamnati, saboda yadda duk 'yan Najeriya suna zargin wannan gwamnati da hannunsa a ciki, saboda 'yan siyasa da yawa suna cin wata gajiya a game da wannan kisa da ake ma mutane, a game da wannan jini da ake zubda na 'yan Najeriya. 'Yan siyasa da dama ana cewa ana zargin su da hannunsa a cikin wannan matsala ta ta'addanci. Kamar yadda na yi bayani satin da ya gabata, yadda General Abacha, Allah ji karan shi, yake cewa duk wata matsala wadda take kamar ta wani kayal baya ce ko wani mai ce, in ta huce 24 wannan 24 hours, ya ce to wani abu ne can daban, wani abu ne can daban. Kuma haka ne, kuma biri yayi kama da mutum. Kama a yanda muka gani yanda aka ce su waɗannan wasu Bello Turji sun amshe gashi da suna tanki na yaƙi da sauransu, aka je kuma ga tankin nan an gwado shi babu wani halbi na wani harshashi na wani waye a jikin shi, gashi nan kawai intact, babu abin da ya taba shi. Su Bello Turji suka zo suka hau saman shi suna daga bindiga suna Allahu Akbar. Kuma yanzu wannan salo na Allahu Akbar da suke kenan za a juya su ne a maida su Boko Haram, wanda Boko Haram kin ma ai can kin ma ai da hannun su waɗansu ana zargi da hannun waɗanda suke masu 'yan gwamnatin da sauransu, duka waɗannan ababe da ake na kashe-kashe da sauransu. To dama wannan tura mulkin mallaka duk su suka ka irin waɗannan abubuwa don su ci gaba da haddasa fitina a cikin ƙasashenmu. Su kuma mu lokacin da muke nema wannan fitinar mu yaƙe ta, su kuma suna ci gaba suna sace duka arzikin ƙasashenmu. Wannan sheri ne na demokuraɗiyya. Yawanci duk 'yan demokuraɗiyya su ne suka kawo duka irin waɗannan matsaloli na ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Lokacin da babu demokuraɗiyya da sauransu, duka ba mu san waɗannan matsaloli na ta'addanci ba ko na ababe da muke gani. To yanzu ga matsala ta tsadar rayuwa, yanzu bayan zanga-zanga da aka wadda ta huce na tsanani na rayuwa, to kuma hallo yanzu kuma hallo Tinubu ya ƙara kuɗi kuma hallo na man fetur, kuma ya ƙara ƙuntata ma a al'ummar Najeriya. To yanzu ana cewa za a yi wata sabuwar zanga-zanga, kuma aka ce wannan zanga-zanga da za a yi sai ta yi waccan wadda aka yi. To kuma dama a kwanakin wannan da suka huce an zargi wani ɗan Ingila da neman yunkurin juyin mulki, cewa shi yasa a yi zanga-zanga ko ya financing kin zanga-zanga da sauransu, wanda an yi yunkuri na juyin mulki a cikin wannan al'amura. To gara wannan gwamnati na Tinubu ta tashi ta yi tsayin daka fa. Wannan al'amari da yake faruwa, wallahi su tashi su yi tsayin daka. Najeriya ce ake nema a farraka muku ita, a raba ta. Akwai waɗanda suna kiraye-kirayen a raba Najeriya. In ka ɗauka 'yan IPOB kin nan da sauransu, 'yan wajen kudu kudu kin nan, 'yan Biafra kin nan, har yanzu suna nan. Kuma in ka bibiya ba za a rasa ba hannunsa a cikin duk wannan ababe da suke faruwa a wannan arewaci na Najeriya. Wannan matsala ce wadda tun daga independence kin Najeriya wanda ake yunkurin a raba wannan ƙasa wannan ta Najeriya. To kuma har yanzu mutanen nan Turawa su suna tare da 'yan kudu.
Suna nema kenan in an wannan an wargatsa wannan arewar, to wannan in ya so su za su ci gajiya. Kuma in ka ɗauka, wannan matsala ba ta shafi kudu ba, abin da ta shafa kawai arewa ne. Kuma 'yan arewar sun gaza gane wannan, suna kashe kansa. Har wai a can ana cewa wai Hausawa da Hulani a je a yi faɗa. To Hausawa da Hulani kuka yi faɗa, ai daman su abin da 'yan kudu suke so ku yi faɗa tsakaninku. Bahulla ce kashe Bahaushe, Bahaushe kashe Bahulla ce, gida guda ku yi ta faɗa. Wace irin musiba ta yi wannan abin? Wace irin musiba ce ta yi wannan abin a ce Bahulla ce ya yaƙi Bahaushe, Bahaushe yaƙi Bahulla ce? Hausa Hulani aka ce muku. Ku tashi daga barci, 'yan Najeriya. Waɗanda suka shiga cikin wannan al'amari na ta'addanci, kullum muna roƙon Allah, Allah kuɓutar da su. In masu shiryuwa ne, Allah shirye su. In ba masu shiriya ba ne, to Allah ka ƙarshen su da gaggawa. Allah ka ƙarshen su da gaggawa. To yanzu wannan zanga-zangar da za a fito a yi, Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa in shi gwamnatin Tinubu bai ɗauki mataki ba, wannan tallafi ya maido shi. Kuma tallafin wannan na man fetur, me yasa kuka suna ta ƙara tallafin man fetur a Najeriya? Saboda wannan bashi da suke zuwa suna ɗauka na FMI, wannan FMI, Bankin Duniya, duk su ne suke ɗora musu wannan tsare-tsare na su ƙara tsadar rayuwa, saboda a ce musu a shekara kaza ake so ku biya kaza, in dai za ku biya nan bashin, to dole kuma sai kun ƙara farashi na mai. In ba ku ƙara farashin mai ba, babu yanda za a yi ku biya mu bashi. Sai su yi ta musu pressure, su yi ta musu pressure, su kuma su yi ta kuntata ma al'ummar su. Kun ga abin da ke faruwa. Kuma ai daman sharri riba ne. Duk bashi da ake ɗauka na Bankin Duniya, duk wata ƙasa da take ɗaukan bashi na Bankin Duniya, IFM ki wannan FMI kin nan ko IMF kin nan ko, to wannan IMF kin nan da mutane suke ɗauka, wallahi sun matallahi babu yanda za a yi ƙasa ta ci gaba ko ta yi developing in dai har tana ɗaukan wannan bashi. Ba yanda za a yi ƙasa ta yi developing wa in dai har kuna ɗaukan bashi na Bankin Duniya, IMF, ba za ku taɓa ci gaba. To don haka ga abin da ya jefa 'yan Najeriya matsala, wannan ƙari na man fetur da ake, Bankin Duniya ce. Ku gane, 'yan Najeriya. Su sun je sun ci bashi. Najeriya tana cikin ƙasashe na duniya wanda aka hibi bashi. Kuma gashi ba aikin da aka muku. Amma su babu ruwan tunda bata shahe su ba, su 'yan gwamnati. Ku ta shahwa talakawa. Bashin da suke ɗaukowa, ina aka sa shi? To tunda an ce akwai 'yan Najeriya ma da suka samu Tinubu a can China. Ai an yi wani taro na China, China Afirka. To mu 'yan Afirka ga munan dai mun koma ga munan tururu tururu, China Afirka, Germany Afirka, Korea Afirka, Rasha Afirka, Faransa Afirka, Amurka, summit summit, gashi nan kullum muna zuwa summit summit, amma har yanzu ƙasashen Afirka mun gaza gane miye matsalar mu. Menene matsalar mu? Arzikin ƙasa Allah ya ba mu. Arzikin ƙasa Allah ba mu, duk wani abu da ka sani sinadari na ci gaba Allah ya ba mu, amma mun gaza yanda za mu yi mu haɓaka tattalin arzikin ƙasashenmu, mu nisanci kanmu daga zuwa karɓar bashi na Bankin Duniya. Ha ha amma har yanzu mun gaza gane wannan. To shi yasa kuka ga wannan kuɗin mai ana ƙara muku, kar ku ƙara, kar ku rage. Wannan bashi kuma daman riba ne, riba riba ne. To shine wannan matsalar da 'yan Najeriya suka samu kansu. To yanzu a kamar abin da waɗanda suke ganin cewa ai gashi da suna wannan da aka aika Christopher Musa ya tahi, akwai waɗanda su suna cewa a wannan wani zagon ƙasa.